Ta fito. Dan yau zan yi tankaɗe da rairaya a cikin gidan nan. Ban ga kowace ta fito ba. Wace ce ta min tsaki a cikin gidan nan? Idan ba ku nuna min ita ba, duk sai na ɗauki mummunan mataki a kan ku.
Ni ce nan, ni ne miki tsaki, ni ce nan 'yar kucika. Sai ki ɗauki mummunan matakin da kika ce za ki ɗauka a kaina. Na gaji da ci da makawan doki domin ban gari ba. Ina jiran matakin da za ki ɗauka yanzu yanzu.
Ai dama ita bariki ba gayya ba ce. Kowace shege ko shegiya da kafarta ta zo, ba gayyarta aka yi ba. A fannin yawon bariki, ina da ina kika sani, wa kika sani, wa ya sani? To ko ba komai, yau ɗin nan zaki tattara kayan ki ki bar min gida. Sai a koma gidan uwani da ubali a ci gaba da tafiya.
To sai me dan kin kore ni, ina abin yake wai maye ya ci kwaɗi.
Ku kuma 'yan mata, na yafe muku. So in Allah ya kai mu anjima, akwai manyan baki da za mu yi, kowace ta shirya.
Gaskiya abin da uwar mata ta ma 'yar fuska, ni gaskiya ban ji daɗin abun ba. Ta yaya daga 'yar fuska ta ma uwar mata tsaki a gidan nan sai ta yanke mata ɗanyen hukuncin da bai kamata ba? Gaskiya ni raina ya ɓaci.
Ni fa wallahi gaskiya ban ga laifin uwar mata. Saboda ko kare yana biyayya ga uban ɗakin shi, ballantana kuma mutum ɗan adam. Ko dan abin da zaka ci ai zaka ɗaga mata ƙafa. Ni wallahi ko ni ce abin da zan yanke kenan. Idan akwai hukuncin da ya fi haka ma ta yanke, ni ba na ganin laifinta wallahi.
Ke kuma su waye? Shishigi da wani karibuɗi, uwar matan wa ta ɗaga wa kafa a cikin gidan nan da za ki ringa wani goyon bayanta? Ai wallahi da ni ne uwar mata ta shigo hurumi na da an yi care balle wa ɗaga bujalle.
Ya ai na ɗauka ba za ki faɗa ba. Ai. Ai.
Ina jin ku. Munafukai ku dai kun cika gulma. Me yasa tun ɗazu tana nan ɗin ba ku fito kun faɗa ba, sai kuka ta kama hanya ta tafi? Za ka kama gulma kuna munafurci kuna faɗa.
Kare a gudun layya.
Kina wani maganganu kina damun mutane da magana. Kin zo mun wani sindiki gadau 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 kamar makaɗin zindin. Da ana ni ba samun a guri.
Wallahi sai na nuna muku kai ƙaramin ɗan iska ne. Ka san ba ka da kuɗi za ka zo ka kwana a ɗaki na?
Ke bari ki ji. Tashi fa ke ma kika yi kika ga abin nan a wanke. Ni baki isa ki rena mun wayo ba. Billahi lazi in kika sake yanzu nan zan yi buji buji da ke kashe. Na kashe banza.
Subhanallahi malam. Me ya zancen kisa? Ai wallahi ba zai sabu ba. Ba dai a gidan nan ba za a janyo mana jagwal. Sai dai ka je can ka yi kisan ka. Wai ma ke tukuna me ya haɗa ki da shi?
Ya san bai da kuɗi ya kwana da ni a ɗaki na?
A'a, kai ma gaskiya ba ka yi adalci ba. Amfanin zunufi romo don mutum ya samu na cin biredi. Ya kamata ka san abin da za ka yafa mata ka bata.
Ka san abin da ta ci jiya da daddare?
Sai ka faɗa.
Gwangwanin madara, gwangwanin maltina, banda su indomin da shayi da biredi. Kai a jiya ina jin ina tabbatar ma na kashe kuɗi ya kai naira 2,300.
To sai me wannan fa a cikin aljihunka ne kayi ne don ka gyara wa miyanka daɗi. Ya kamata dai ka san inda za ka yi ka bata abinta.
To raina maganan ma da ta gaya min ita ta ƙona ta fi ƙona min rai. Kai ban ya bata ko kwabo sai an jima.
To ke ma dai maganin ki. Kin ga dai wannan sindikin gardin ba zan iya da shi ba, ba iya riƙe shi zan yi ba. Ni ma ɗin in ji da kaina. Ni dai ban da ta cewa.
Na yi mamaki da zuwanki da uwar mata. Na ga ta yi aure ta tafi ta birki.
To an gaya maka auren dan Allah ta yi shi. Gani tai mutanen ta sun fara barin gida sun fara dawowa gida.
To ana gani ta bari gida a kan duniya ne ba.
To kan duniya kuma.
Aha.
To in dai wannan ne sai an ji kansa akan kuɗi.
Kin gani yadda gidan ya yi kyau, ya yi population kwa.
Ni ma in Allah ya dan nan da kwana 3 zan yi bikin ajo na.
Na zo in fada alkhairi ka mini haka.
Wani nan munafiki za ka.
To ba sai tafi ofis ba yanzu na Okay to.
Sauka lafiya.
Bye bye, sai da wani.
Ba wani bye bye ni tafi ka ba. Wani wa yake damuna da
Ai kin leƙo kin ga kowaye. Leƙo.
Gaskiya kan duniya kana takura mana, ko uwar mata ba ta takura mana, ya za a yi da sassafe ka zo ɗaki kana ƙoƙasa mana da
Fitsararriya? Fitsararriya? Ki kalle ni, ki dinga gaya min magana, uwar mata daban, miƙo min kuɗi. Dan yau in ba kuɗi wallahi tallahi cikin auzan miki in garkame ɗaki na da kwaɗo sai in ga ta faɗi wai kwarkwata ta kare kuɗin cizo. Ayi dai, ba yanda dai za a iya da ni. Nan gani nan bari sadakin agalawa. Kin dai bayar, wallahi yau da baki bayar ba da kin ga tijara dukan miji da bakin zani. Kowace shayi ɗakin da ko da ne shege ta bayar. Allah ya taimake ku kuma sun biya.
Wace 'yar iska ce ke buga mu? Au, kan duniya.
A ƙarashe? Annoba, fitsararriya. Ai da kin ƙarashe, ni ce ‘yar iska. Ba wanda ta wuce ni, ni ce, gani nan a gabanki, gani, ƙare min kallo gani nan ‘yar iska. Miƙo.
Haba kan duniya, ko sallah ban yi ba, ka zo kana buga mun ƙofa haka?
Maimaita in ji.
Sallah.
Sallah? Au, sallah ne daman ya kawo ki bariki? Ai da sallah ne ya kawo ki sai ki koma gari mai tsarki, ki je ki ringa dawafi ko a koma gidan mai dattin hula da mai dattin dan kwali. Ni ban san wani sallah ba, kuɗi na na sani.
Bai tashi a bacci ba, in ya tashi ya sallame ni zan kawo maka.
To gardin dai da kika ajiye in ya tashi ya miko ya baki ya sallame ki ki bani. Ina nan ina jiran kowace 'yar iska a cikin gidan nan sai an ban. Ina jiran ki ba zuma ɗauko kujera. Ina ma kujerun gidan ciki.
Wai mace na kawo muku ita da zafi zafinta. Kun sani ba na gani in shiru ko in ji in ƙi faɗa. Kun san cewa 'yar kucika za ta yi taron buɗe gidanta gobe?
To yanzu idan muka ce za mu je, kina ganin kan duniya zai bar mu je?
To ina ruwanmu da kan duniya, zaman shi muke, zaman kanmu muke yi. Dama a ƙarƙashin uwar mata muke, to yanzu ta riga ta yi aure. Don haka haka za mu san abu. Ko ya kika gani?
Za mu je tunda wajen jike daga can ma kin gama yin sababbin samarin mu a can.
Yawwa 'yar gari. Kin gani sai mu ja bakin mu mu yi shiru kar mu faɗa ma kowa sai dai a neme mu a rasa.
Zan je.
Duniya kina nan kina ta shan iska, ina can ina ta neman ki.
Wallahi hayaniya ne da ban so shi yasa ma na zauna a nan. Shi yasa.
To yanzu yanzun nan na samu labari duk maɗumin shi da ce zan zo in sanar miki. Kin san amanar gidan nan a hannunki take. Idan kika bari ya lalace, kin san uwar mata ba za ta taɓa barin ki ba. To yanzu yanzun nan da kunne na ji 'yan matan gidan nan suna shirin cewa gobe za su shirya su tafi taya murna buɗe sabon gidan 'yar ficika. Don na san baki da wannan labari.
Taɓi! Ai wallahi ba zai sabu ba. Wankan kuturu da sabulu. Sun rasa wanda za su je su taya murna sai maƙiyarmu wanda ba ta ƙauna ta ga mun ci gaba sai dai burinta ta ga mun ci baya mun nukushe. Taɓi jam. Wallahi na gaji da ɓarewa ƙadangarin bariki gyaɗa suna ci suna min tofin alatsi ne. Yau za a yi ta ko ta ware ko ta warware. Wallahi ba zai taɓa sabuwa ba harbi a ruwa.
Shi yasa na zo in faɗa maka a kan ƙafata tun kafin ya yi sanyi. A ɗau matakin da za a ɗauka.
Ai daman haka ne ‘yan bariki tabarman ƙashi lokacin da ka baza su zaka huta su zo sassauke ma baya.